Assalamu alaikum, ‘yan uwana maza da mata. A wannan karan ma ina ɗauke muku da wani shahararren magani duk dai akan maza, ba don komai ba saboda gyara rayuwar auratayya, saboda maza da yawa suna samun rashin daidaituwa tsakaninsu da iyalinsu. Wata ba sa jituwa ita da mijinta saboda baya biya mata haƙƙinta na aure. To duk wanda ya san yana da matsala na ƙanƙancewan gaba, na sanyin jiki, na sanyin mara, na sanyin ƙashi, duka, kuma sa'annan baka iya biya ma iyalinka buƙata. Daga ka fara biya ma iyalinka buƙata cikin mintuna kaɗan sai ka yi releasing. To kamata yayi ka amfani da wannan ingantaccen magani namu domin biyan buƙata. In kai amfani da wannan ingantaccen magani namu, da yardar Ubangiji hawayenka zai share kuma buƙatar ka za ta biya da izinin Ubangiji. Kamata yayi kai ka san baka jin daɗi a cikin jikinka, baka iya biya ma iyalinka buƙata. Ka gani kai kanka a cikin jikinka zaka ji sauyi, kuma kuna yawan samun hayaniya kai da iyalinka saboda baka sauke mata nauyin da ya kamata a ce ka sauke mata na rayuwar auratayya. To idan ka gane kana da wannan matsalan, sai ka tashi ka sai maganin da ka san yana daidai da cutarka, wanda kuma idan ka sha shi da yardar Ubangiji zaka ga buƙatar ka ta biya. To ya kamata ka sai wannan ingantaccen magani ba don komai ba sai don biya ma iyalinka buƙatar ka, kai ma ka ji daɗin rayuwarka, ita ma ta ji daɗin rayuwarta. To ya kamata ka tashi ka sai wannan ingantaccen magani. Ina kiran ka, ina kiran ku da ku zo ku sai wannan maganin ba don komai ba sai don lafiya ita ce jari.